بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 10 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai, wanda ya daidai da 28 ga watan 1 shekara 2026. Wannan kuma insha Allah shine kasat na 704 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfani da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa ta salafiya. Allah idan nufi ya shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. To ga tambaya kama haka, wani ce: "Assalamu alaikum malam, ina fama da wata matsala kusan shekaru 4 kenan. Matsala ita ce wani lokaci ina yawan mummunan zato da tunani akan Allah subhanahu wa ta'ala. Wani lokaci har kuka nake yi, kuma ina kiyaye salloli da haƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Don Allah ina neman mafita." To, wannan kamar an taɓa ansa wannan tambaya ɗin. Amma tunda wataƙila wani kuma ya sake rubutawa shi ma mai irin wannan matsala ɗin. Zahiri wataƙila mummunan zaton da yake yi shine abin da ya taɓa faruwa da sahabbai, cewa idan Allah shi ne halicci duniya, to shi kuma ya halicce shi? Ina fatan fahimta. To wannan da yawa mutum da wahala ka san mutumin da haka bai taɓa ɗarsuwa a zuciyar shi ba. Haka ne, kun fahimci abin ko? Haka ya taɓa faruwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi, sahabbai suka kai mai kuka kan ga wani abu da ke faɗuwa zukatanmu wanda mutum yana jin girman ya furta shi game da Allah Maɗaukakin sarki, na tambayar waye halicci Allah shi ma. Kun fahimta ko? To shine annabi ya ce, ai wannan abin da kuke ji a zuciya, zalika ya ce mene? Sarihul iman. Wannan shine asalin zahirin imani. Me kenan? Shaiɗan ne yake so ya tura maka shubha ka kafirce Allah, sai zama imaninka da Allah na tunkuɗe magana, kana ganin munin magana. Allah sa kun fahimta wannan. Don banda imani din sai mutum ya magana sai ya lalace gaba ɗaya. Domin irin wannan amsar tasalsul za ta haifar da babu nihaya akan shi. Ƙarshe za ka ga cewa to ma ba Allah kenan, ko ku samu ruɗani. Shine da mun ka ce waye halicci Allah, in aka ce wa ne shi kuma, shi ma za ka ce kuma shi kuma ya halicce shi. Aka ce wa ne shi kuma mene wa halicce shi? Sai shi ne suke ce mas'alar tasalsul, zai zama babu abin nan kenan. Shi sa sai manzo Allah ba da maganin matsalas.
Gashi da ka ji tunanin ya faɗo maka, Annabi ce ka yanke tunanin a zuciyarka, ka ɗauki wani tunanin daban. Na biyu, Annabi ya ce ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. To ya ce wannan abin sai ka daina wannan tunanin, Allah zai tafiyar maka da shi. Wannan kuma tunanin da kai ba bai mai da kai kafiri ba, ko kuma ya mai da kai wani abu daban. Ina fatan fahimta. Ya ishe ka dai kamar da Allah yake faɗa cewa duk abin da muke kallo ayoyin Allah ne, cewa akwai Allah ɗin. Daga cikin mutane suka kafirce Allah a wannan zamanin wanda suka fice, akwai Elon Musk. Elon Musk, wannan bature mai Tesla, ɗan ƙasar America ne ko? Asalin shi amma ɗan South Africa ne ko? Elon Musk ya da aƙidar shi babu Allah ne, shi bai da akwai wani Allah ba. Amma da ilimi, karatu ya karatu, ilimi, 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 kwanan aka yi firar da shi, an za ga an yi firar da shi kwanan nan a wani economic forum da aka yi a ƙasar ko ce Canada ne ko ina ne. Sai ce ya yadda aka ce me ya fi girmamawa a rayuwar shi yanzu, sai ya ce alkhaliq, shine Allah mahalicci, shine abin da ya fi respecting a duniya gaba ɗaya yanzu. To ka ga zo wajen sai to kai musulmi ce, shi dai bai ce shi musulmi ko abin nan, amma dai abin da ya fi respecting a duniya yanzu shine Allah maɗaukakin sarki. Saboda ai ya bincika ne, ya shiga nan, ya shiga, ya fita, ya fita, kullun ƙara nuna mai duniya take akwai fa wanda yi ta, akwai mai ita. To wannan mai ita shine Allah maɗaukakin sarki, wanda yi ta ɗin nan shine Allah maɗaukakin sarki. Ina fatan kwance wannan abun. To wannan level ya ishe ka haka ƙare rayuwarka, da kuma attribute, siffofi da yake da su na rahama, tausayi, izza, buwaya da sauransu, shi da asma wa sifat. Da haka ya kai dan da duk wanda ji wannan maganin, maganin wannan matsalar shine faɗin wannan zikiri da Annabi faɗa a duk sanda wannan tunani ya faɗo maka. Sannan ya ce waliyantahi, mutum ya daina tunanin. Sai ka ɗauko wani tunani, ai dukkan muna yin haka. Idan ka fara wani tunanin zai halakar da kai, ko za ka shiga wata wahala ko damuwa, sai ka ɗauka wani ma sai ya ɗauko game ya fara, ko kuma ya ɗauko ya ta wata sabga ɗin. Ana yin haka ko ba haka ba? To Annabi sai ce ka bar wannan tunani ɗin. To wani ƙari ne kuma da wannan fahimta ta ce yana ga cin abin da ke haifar da mutane irin wannan ƙarancin majalisatul ulama, zama inda ake tattauna ilimi, ake tattauna Allah ya ce, Annabi ya ce, kana jin sunan Allah, ana connecting ɗinka da Allah Maɗaukakin sarki every time. To yana daga cikin abin da ke taimaka shi ɗin samu to kullum kan mutum ya ta wasa da shi. Ban ga wani abu da ke ba shi ɗan nasara akan mutane ba irin mene, irin jahilta Allah, ma'ana jahilta addinin Allah Maɗaukakin sarki. Ban ga wani abu da ke wahal da Iblis a rayuwa ba irin ilimin Allah, ilimin addini tare da ikhlasi. To ba abin da ke wahal da Iblis. Na domin din tukun zai bullo kana kallon shi, in ya bullo ta nan kana kallon shi, in ya bullo ta nan kana kallon, zaka ji an karanta hadisi jiya, in ya zo ya karanta maka kai rowa, to jiya kuma an ce kai sadaka, ga falalar sadaka. In ya zo ka saba iyayenka, jiya ma an gamta maka iyaye suna da haƙoƙi a kanka. Din da ya bullo zaka cewa kana cin karo da Allah ce Annabi ya ce, sai zama bai da influence akan mutum. Shi yasa Allah ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina waɗanda suka yarda su bauta mun ka'in da nayin da ikhlasi da tauhidi, Allah ce Iblis ba da nasara akan irin wannan bayi. Allah ka samu a cikin su. Da haka ya kai dan uwa ka daina, ka ji abin da ka yi, ka kanta wani zikiri ka daina, kuma wani tana zo maka alama kana da imani ne ma wannan, kamar da zuwa cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko kanta wannan bayanan cikin littafin Ibn Kathir da Ibn Jarir Tabari, daidai inda Allah ke cewa wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Mala ya zazzage bayanai a wajen insha Allah ta'ala. Tambaya ta biyu. Assalamu alaikum malam. Wata mata ce mijinta ya rasu, amma kafin rasuwarsa ta haihu.
Kuma a lokacin ko 40 ba ta yi ba. Yanzu kuma ta kusa fita takaba. Shin wasu shine wasu suka ce mata wai sai ta ƙara kwanaki akan takabarta saboda rashin tsarkin da ta tsinci kanta a cikin shi. Haka ne? Ina fatan, shin haka ne? Ba haka ba ne. Ina fatan fahimta. Takaba tana fara, ai ita ba ta da wani abu da take hannu a kanta ba. Takaba tana fara ga lokacin da labarin mutuwa ya zake mene ya zake wa mace. To daga lokacin ba wata rana ake sawa ta shiga takaba ba. Labarin mutuwa da zo shine fara takabarta. Ina fatan fahimci wannan abun. Ba wani malami ba ma taɓa wani magana a ce wai sai sharɗin shiga takaba shine sai da tsarki ba. Ba sallah fa za ta yi ba, malam. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka daga lokacin da labarin mutuwa ya zo, to daga wannan ranar ta fara takaba kenan. Jama'a, kun fahimta? Inda malamai suke turka-turka shine bata san da labarin mutuwa ba har wasu kwanaki. Kun fahimci wani abun ko? Wasu ka ce ai tun daga lokacin da yau tun ta fara, wasu ka ce sai da labarin ya zo mata sannan za ta fara shiga takaba, domin akwai wasu aikace aikace a cikin takaba din, rashin yin kwalliya, rashin kaza, rashin kaza, wa'annan abubuwa din. Wanda ce, "Assalamu alaikum. Tambaya ta ita ce, idan mutum zai yi azumi watan Ramadan, shin dole ne sai ya yi sabuwar niyya kullum bayan niyyar da ya yi lokacin da aka sanar da shi an ga wata har zuwa ƙarshen Ramadan? Sannan kuma idan mace za ta rama azumi da ta sha, shin ita ma kullum sai ta yi sabuwar niyya?" To, abinda malamai suka ce shine, ɗaya daga cikin maganin malamai shine kuma wanda ya fi ƙarfi insha Allah ta'ala, shine niyyar azumin gaba ɗaya wadatar. Niyyar azumin a lokacin da ka ji labarin cewa an ga wata, to abin da kai niyyar zaka azumci wata Ramadan ɗin, to wannan niyyar ta wadatar. Amma ko akwai masu da malamai suke ganin kuma ka jaddada niyya ɗin wani abu ne mai muhimmanci shi kuma. Sannan ita ko mace da za ta rama azumi, ko idan mace za ta rama azumi ta sha, shin kullum ita wannan kaga abu ne da yake separate, ba abu ne a dunkule ba. To ita wannan kullum sai ta niyya, kullum in za ta rama sai ta niyya. Allah sa mu dace. Wance, "Assalamu alaikum malam, na sha azumi guda 9, na samu damar rama guda 6, sai haila ta zo min, sai kuma ya haɗu da ciwon period, jinin bai daina ba har azumi ya zo a haka." Ban gane tambayar ta sosai ba fa. "Malam, na sha azumi guda 9, na samu damar rama guda 6, sai haila ta zo min, saura uku kenan. Sai kuma fire ya zo, jini kenan bai daina zuwa ba har azumi ya zo." To abin da ke kanta wannan shine za ta jira lokacin da Allah ba ta sauƙin wannan ciwo sai ta rama. Babu wani abu na kafara a kanta. Wannan magana da malamai suke faɗa cewa akwai ta, babu shakka, cewa wai idan baka iya ana bin ka azumi baka rama ba har wani azumin ya zo, zaka ciyar. Amma magana cewa da babu dalili a kanta. Ina fatan fahimci wannan abun. Abin da yake tabbataccen magana shine kawai za ka rama matuƙar kana cikin wanda Allah ba izinin sarama ɗin. Haila kuma tana daga ciki. Allah sa mu dace. To, ci gaba da karatunmu yau za mu tashi babu bayani anna li kulli baladin ru'yatuhum, ko ru'yatuhum, anna li kulli baladin ru'yatuhum wa annahum idza ra'aw al-hilala bi baladin la yathbutu hukmuhu lima ba'uda anhum. Wannan babin zai bayanin anna li kulli baladin ru'yatuhum. A makon da ya gabata mun tattauna matsaloli da yawa a gaba da abin da ya shafi ganin wata. Mun tantake fili akai cewa mu dai kan har yanzu abin da muke wa Allah addini da shi, muka fahimta cikin addinin musulunci, wanda da littattafai da muka sani da malamai gabatar, shine cewa ganin da ake ɗaukan azumi ko ai sallah, to ganin watan da ake shine wanda aka gani da ido.
Ba lissafin malaman falaki ko astronomers ba, malaman ilimin taurari ba. Wannan ilimin taurari gaba ɗaya baya da tasiri, bai da ta cewa kwata-kwata a wajen ganin wata, ɗaukan azumi ko ajewa. Malamai sun yi inkarin wannan magana ƙwarai da gaske. Waɗanda aka jingin daga magana a kansu ma, da yawa malamai sun ce cikin magabata, cikin tabi'ai kenan, bai wuce mutum ɗaya ba ko biyu. Da yawa malamai sun ce magana ma bata inganta a gare su ba. In ma ta inganta, to ta ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallama, kamar da muka karanta. Mun faɗi littafai ga suna: At-Tamhid na Ibn al-Barr ya tattauna, Muntaka na al-Imam Baji ya tattauna matsalar nan, sannan Ibn Taymiyyah ce Majmu'ul Fatawa ya tattake kuma har littafi musamman akan ita matsalar. Haka nan da dai malamai suka rubutu akan cewa kai hatta malaman da muke so a wannan zamani da ilimin taurarin yayi zurfi ma ake ce yana da 100% accuracy ko kuma 99 abin nan, har su irin su Usaimin, su Bin Baz sun ce a'a, abin da ake amfani shine ganin wata na ido. Da haka in an gani a ɗauki azumi, in an gani a aje, in ba a gani ba kuma Annabi ya faɗi abin da za a yi. Su wanda suka ce a amfani da ganin wata a cikin tabi'ai ɗin ko tabi'ai da cewa suka yi fa, in an je ba a ga wata ba na 29, shine sai a tambayi masu ilimin falaki ɗin. To shi wanda ke ilimin falakin ya ce eh, shi a nashi ilimin wata ya tsaya. To shine sai aka ce shi zai iya ɗaukan azumi, ba al'umma fa gaba ɗaya ba. Duk Imamu Ibn Albar ya tattauna matsala a cikin littafinsa At-Tamhid, Ibn Albari An-Namari. So duk wani surutu da wani zai zo da wani maganganu cewa wani ya ce kaza, an ce kaza, ai ilimin kaza, irin su Malam Qardawi da wanda suke wani malamin suke zaman nan. Qardawi dai bayar daga cikin malaman ake gabatar a wannan zamanin cikin malaman Ahlus Sunna. Fihi khairun wa sharrun. Ina fatan fahimci wannan abu. So da haka magana tabbatacciya shine in an ga wata. Wannan watan dai da muke ciki, wannan azumin da muke tunkara dai, Allah ya taimake mu, ba sai ba za a gani ko za a gani ko sun faɗa matsayin su tukuna, ba za sun faɗa ba. Amma shekarun baya ina jin sun ji raddi masa zafi ne, suna jin wuta, shi yasa suka sa. Amma tun kafin farko da suke cewa ai bana ba za a ga wata ba. To na ga wani ɗan Bafulatace yana ta maganganu kamar so musu ce ki so yake ce ba za a ga wata ba. Dan abin da je na cewa ma ai in mutum yana da wani ilimin, nan da shekara 100 zai iya lissafa za a ga wata ko ba za a gani ba. Amma yake maganin cewa to ai shi yanzu shi ya ilimin shi yana mai ba za a ga wata ba, dan me zai fita? To ko ya je dai jikin shi ba laka zai je. Kuma su ne wa wakilan da suke tabbatar da ganin wata ko a rashin ganin sa. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Da haka lokacin da aka ce 29 ta yi za a duba wata, mutane su fita su duba. Ina fatan fahimta. Yawwa, kuma daga inda kake aka iya dubawa tun daga lokacin da rana ta faɗi har duhun dare, Allah zai iya bashi ku gan shi. Zamu ga, zamu karanta a babi na gaba. Inna la ahmaddahu lakum liru'yatihi. Ina fatan fahimta. Wannan babin shi kuma zai mana bayani anna likulli baladin ru'yatahum, kowane gari suna da ganin watansu. Kun fahimta? Sai cewa annahum idza ra'awul hilala, cewa su mutanen gari idan suka ga jinjirin wata bi baladin, a wani gari, la yathbutu hukmuhu lima ba'du anhu, hukuncin shi ganin watan mutanen garin ba zai hau kan, ba zai tabbata ga waɗanda suke nesa da wannan mene, wannan gari din. To ina fatan fahimta. Ma'ana yanzu idan mutanen Zazzau suka ga wata, mutanen Zaria suka ga wata, ko yanzu ya kama mutanen Sabon Gari, don Sabon Lokacin mai zaman kanta, ko ya kama mutanen Giwa, ya kama balanta mu yi wajajen Huntuwa, mu ƙara can gaba Tsahe, ayi soko ayi, ya hau kansu ko bai hau kansu ba? Li kulli ahli baladin ru'yatahum, suka ce ko da 'yan gari suna da ganin watansu. Kun fahimta? Sai ce to kuma hukuncin bai hawa wanda suka yi nesa. To menene dabi'in nisan? Za mu gane cewa waɗannan to suna nesa daga nan garin wanda hukuncin bai hau kansu ba. Kun fahimta? Da dole a tantance me nisan da ake magana. Shi ne wasu ka ce nisan da ake magana shi ne idan ya zama garin ya zama A kaninsu akwai ikhtilaful matali, bambance-bambance na fitar wata. Kun fahimci abu? Bambance-bambance na mene? Fitar wata. Shine a nan malam yake cewa, bar man kanta daga cikin abin da malam yake cewa, wa fi dab'il bu'd awjuhin, akwai fuskoki. Sai ce na farko ikhtilaful matsali, shine farko cewa ya zama mafitar wata din ya sha bamban. Me ma'ana haka kenan? Mu na yanzu daga nan Najeriya, in watan mu gaba ɗaya in ya fito, hukunci da lokaci ɗaya muke sallah, lokaci ɗaya muke aba da ina da wasu garuka a nan ƙasar Afirka, misali kamar Nijar kenan. Baicin Nijar akwai wata ƙasa da haka yake ɗaukan hukunci ɗin? Akwai kamar gane shi awa ya kai awa ɗaya tsakanin da su? A Saudiya ai su muna da awa ya kai 4, ba ɗaya ba ne da namu da nasu. Ina fatan fahimta. To sun ce ƙasashe da suke tafiya a layi guda ɗaya, to su ne ake magana. Wanda ba sa layi guda ɗaya wajen fitar wata, to ban da su. Da haka kenan yanzu mu da za mu ga wata, a ƙa'ida wannan ya hau kan 'yan Nijar kenan. Kun fahimta? Ya hau kan 'yan Kwatano, 'yan Ghana da muke layi guda ɗaya da su. Amma yankin Asian country, misali Saudiya fa, su ba zai hau kansu ba. Europe ba zai hau kansu ba. Waƙa ce to wannan shine bambancin kenan. To kaga yanzu aka ce an ga wata a Zaria misali, ko an gan shi a Kano, kafin wanda ke Zindar ya ji labari a wancan lokacin, aka ga wani mai sauƙi ba, tafiya ce ta kwana ɗaya kwana biyu ba. Ko fahimta? Kenan kaga ramo azumi za ta hau kai sosai kenan. Za a yi tara mara mako kuma wasu abubuwa, a yi sallah lokaci kaza. To suka ce to ba haka ba ne, masafatul qasri, distance ɗin da zai makun zai determine bambancin ganin wata shine ya zama tafiyar kasuru. Sai ce qata bihil Imamu wal Bagawi was sahahu Rafi'i, gashi nan fi Sagir wa Nawawi fi sharh Muslim, cewa wannan shine cewa Imamu al-imam ibn Imam Malik da wasu ko akwai da kimal za mu zo mu kanta wata magana tashi da Imam Bagawi da Rafi'i da Nawawi, yan Shafi'iyya kenan, da yan Malikiya, da sun tafi akan wannan ra'ayin cewa matsalar inda bambancin nisan shine tafiyar ƙasar. To me tafiyar ƙasar? Ita kan tafiyar ƙasar fa akwai saɓani mai kanta. Haka ne ko ba haka ba? Wasu na gan kamar mu dai nan a Malikiya mil nawa ne ake yi? Me tafiyar ƙasar, mil nawa ake yi tafiyar ƙasar? A'a, ba san da za a fara ba. Tafiyar da za ta baka dama kai ƙasaru in ka bar gari. Ana magana, kai kana magana daga yaushe mutum zai fara. Okay, to akwai wannan magana taka, duk tafiyar da ta kai ga cewa ne ya bar gari, ita kuma ta halasta mene a yi mata ƙasaru. Yanzu ka ga masu wannan tafiyar nan da kilomita 10, in ka bar gonakin garinku, ka bar gari kenan ko, to za ka yi mata ƙasaru. Kaga daga nan zuwa Dumbi za ka yi ƙasar kenan. To suka ce wannan shi ne shi sa ce akwai saɓani akan mene Kaduna kenan. Suka ce to in tazarar idan aga wata a Zaria, na Kaduna bai hau kan shi ba, amma duk wanda suke Jaji, Marabar Jos, Dumbi, ina ne wa'annan daga nan duk Soba, duk sun shiga ƙarshen wannan hukuncin kenan. Wasu suka ce shine wannan haddi na likulli ahli baladin ru'yatahum. Ko ba ci abun ko cewa kuma ganin waɗannan bai shafi wancan ba. Wasu kuma suka ce shine iktilaful aqalim, shine continent ya zama wannan. Yanzu mu in Afirka, a wannan ra'ayin nasu kenan, mu yan Afirka aqalim ne, waje ne, gurgari ne, yanki ne guda ɗaya. Su kuma Asian yanki ne daban, Turai nasu daban, Canisawa su yanki ne daban. Haka suka ce wannan shine abin da ake nufi da haka din. Wasu kuma suka ce wa khamisu ha shine ko wa rabiwa. Sai ce hakahu Sarakhsi fa qala yalzamu kullu baladin la tasawwaru khafa'uhu anhum bila ardin duna ghairihim. Wasu suka ce kuma kawai a bar shi haka, duk garin da labari zai iya kai musu da sauri, to wannan hukunci hau kansu, wanda kuma abun ba zai iya kai musu, to hukuncin biya kansu ba. To.
Wataƙila zai fi kusa da daidai a irin wancan duniya da muke ciki a da ko? Wani kuma ya ce to wannan shine dai abin da malam ya faɗa. To amma duka waɗannan magana da malam ya faɗa, Malam Nasiruddin Albani a cikin littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna ya tattauna waɗannan matsaloli, ke cewa gaskiyar magana idan wannan hadisi za mu karanta ya ci a wancan, amma a wannan zamanin, wato wannan hadisin da ya gaban da muka karanta a baya na cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ya fi dacewa da zama shi za a aiki da shi, domin annabi ya alakanta ganin wata ne da mene? Da ganin ya alakanta ne ganin wata. To duk inda musulmi yake kuma ya zama adili, mutumin kirki, ko kuma aka samu istifada, aka samu adadi masu yawa sun gani, to wannan ya ishi dukkan musulmin duniya. Malam Albani ce dan haka a shawara a duniyance yanzu za a iya ɗaukan azumi gaba ɗaya, da babu wata ƙasa da ake da bambancin sama da awa 24, a ce sai an kwana 2 a nan garin sannan can za a kwana ɗaya, babu wannan ƙasa ɗin. Da haka yanzu a duniyance za a iya, don haka za ka ji an ce, ko kai za ka ji an ce, ko nan ba a gani za ka ji an ce maka an gani a Misira, ko an gani a Indonesia, ko a Niger, ko a Mali, ko duk duniya a san da wannan abun. Ya ce to wani lokaci ya kai ga amfani da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman kwaɗaitar ibada ce jama'i, ita ibada aikin hajji ibada ce da ake ɗaukan ɗan gaba ɗaya yi ta. Ya kawo wannan shawara ɗin, amma sai Nasiruddin Albani ya kawo ta mana cewa saboda guje ma ka'in da na'in cece ku ce a wannan abun, in mutane sun yi wannan aiki da wannan hadisi ɗin ya zama za a haifar da fitina. Misali yanzu ni ina Najeriya, sai Bangladesh suka gani, sai na yake da ganin watan su, aka samu wasu mutane sun yi, ya ce za a samu fauda mai yawa a ciki. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka ya ce a babun shawara, ba wai abin da ya kamata, abin da ya kamata shine duka a ɗauka da ganin wata ƙasa. To a babun shawara yanzu saboda gudun shine kowanne mutane kafin Allah kawo mana khalifa ƙwara ɗaya na musulmin duniya wanda ya ba da sanarwa, don da muna da khalifa ƙwara ɗaya a duk duniya za a kai mai sanarwa ɗin. Idan daga nan Nijar muka gani za mu ce mashi eh mun ga wata, kuma dole zai sanar. Ina fatan fahimta. Idan an gani a Pakistan za a ce an ga wata, zai sanar. To kafin Allah kawo mana khalifan da zai ɗaure al'amarin mu gaba ɗaya, Mallam Albani ce to kowanne mutanen ƙasa su aiki da ganin watansu. Da haka idan an gani a Najeriya, ina fatan fahimci wannan abun, to ku 'yan Najeriya ku ci gaba da aikin ku da na Najeriya. In an gani a Nijar, ku ci gaba da aikin ku na Nijar da 'yan Nijar ɗin. Sau gujewa mene? Fauda da hayaniya da yawan tashin tashina. Allah samu dace. To mu koma cikin hadisin. Malam ce qala haddathana Yahya bin Yahya wa Yahya bin Ayyuba wa Qutaybah bin wa ibn Hujr قال يحيى أخبرنا وقال الآخرون حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر عن محمد وهو ابن أبي حرملة عن قريب أن أم الفضل بنت حارث بعثته إلى معاوية بالشام قال فقدمت الشام فقضيت حاجتها واستهل علي رمضان وأنا بالشام فرأيت الهلال ليلة الجمعة ثم قدمت المدينة في آخر الشهر فسألني عبد الله بن عباس رضي الله عنهما ثم ذكر الهلال فقال متى رأيتم الهلال؟ فقلت رأيناه ليلة الجمعة. فقال أنت رأيته؟ قلت نعم ورآه الناس وصاموا وصام معاوية. فقال لكننا رأيناه ليلة السبت فلا نزال نصوم حتى نكمل 30 أو نراه. فقلت أولا تكتفي برؤية معاوية وصيامه؟ فقال لا، هكذا أمر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وشبك يحيى بن يحيى في نكتفي أو نكتفي كو في نكتفي أو نكتفي. Malam ke cewa wannan hadisi haddasana Yahya bin Yahya, Malam Yahya ibn Yahya ba shi hadisin nan, wa Yahya bin Ayyuba da Malam Yahya ibn Ayyuba, wa Qutayba da Malam Qutayba dan Sa'id, wa ibn Hujr da Ibn Hujr, dukkan suka ce qala Yahya bin Yahya, Yahya ibn Yahya yake cewa akhbarana, anashi watan sigatu tahammul kenan. Wa qala al-akharuna, su biyun sauran malaman kuma suka ce haddathana Isma'ilu, ya ce Isma'il ba mu hadisi, wa huwa ibn Ja'far, shine Isma'il ibn Ja'far, ya ce an Muhammadin, daga Muhammad, wa huwa ibn Abi Harmala, shine Muhammad ibn Abi Harmala, an Quraib, daga Quraibi, anna Ummul Fadl bint al-Haris, ya ce Ummul Fadl bint al-Haris ba'athatu ila Muawiyah bi Sham, ta aike shi zuwa ga wajen Sayyidina Muawiya a garin Sham, lokacin shine khalifa. Qala, ya ce faqadimtu Shama, sai ne so garin Sham, faqadaitu hajataha, na gama mata aiken da ta aiko ni. Ina fatan fahimta. Faqadaitu hajata, na biya buƙatarta a ƙasar Sham. To na ce na gama aikin ne saboda akwai 'yan ƙalaƙata suna nan da 'yan iska masu ruwan canza magana. Ina fatan fahimta. To ka san tunda akwai iska sai ka ringa kafa kafa da maganarka, ko ba haka ba? An ce jariya tana kama hannun manzon Allah ya ce wai suka ce wai an ce Allah kyauta, Allah ya tsino munafakai malam. Ina fatan fahimta. Kamar nan sha faɗa, ko da uwarka ka ga manzon Allah ɗaki ba ka tunanin banza ba, sai dai in dama kai akwai munafiki ne dama. Ina fatan fahimta. Wallahu musta'an. Sai aka ce to faqaddimta faqadaitu hajata, naje na gama aikin da ta sa ni kenan ko. Wastuhilla alayhi Ramadan, wata Ramadan ya kama ni, wa ana bisham, ina ƙasar gari, ina ƙasar Sham. In an ce istihlal Ramadan shine tsayuwar wata din, wata Ramadan ya tsaya haka su kira shi ala bina umalam sama fa'iluhu. Ko mun ci abun ko? Wasu hilla alai Ramadan, wata Ramadan ya kama ni, wa ana bisham, ina ƙasar Sham. Fara'aitul hilala lailatul juma'a, na ga jinjirin wata a daren Juma'a. Thumma qadimtul Madinati fi akhir shahr, sai na iso garin Madina ƙarshe ƙarshen watan Ramadan din. Fasalani Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullah dan Abbas Allah ƙara masa da ya tambaye ni tambayoyi daban-daban cewa ya kaza, ya ƙasar Sham, ya mujahidai, ya gwamnati kaza, tambayoyi dai na a sanya ya ƙasa gwamnati ke tafiya kenan. Summa zakaral hilala, bayan ya gama sai ambacin mu maganar wata. Faqala, sai ce mata ra'aytumul hilala, yaushe kuka ga jinjirin wata a Sham? Fa qultu, ce ra'ayna lailatul juma'a, mun gan shi a daren Juma'a ne. Faqala, sai ce anta ra'aitahu, kai ka ga watan da kanka? Fa qultu na'am, nace ƙwarai na gan shi. Wa ra'ahu nasu, ba ni kaɗai ba, mutane ma sun gan shi. Wa samu wa sama Muawiya, mutane sun yi azumi, Muawiya shi ma yi azumi, shine khalifa na lokacin. Fa qala, sai ce walakin na ra'ayna lailatul sabti, mu ko sai daren Asabar muka gani, ma'ana ku kuna ɗaya da azumi, mu ban fara ba kenan. Falala za nu sum, dan haka ba za mu kafara ba, ba za mu gushe ba muna azumi hatta nukmila 30, sai mun cika 30, au narahu, ko kuma mu ga wata a 29 ɗin. To diya da aka faso sai ya kai kenan mene a wajen ganin Muawiya sai ya kai 30 su a wajen su, domin su asalin nasu sai kai 29, na Muawiya kai nawa? 30. Su su kai 30, nashi ya kai 31. Kun bace abun ko? To shine ce mu za mu gushe muna azumi sai mun ga watan nan fa. Wa qulna, ce awala taktafi bi ru'yati Muawiya wa siyami, ba zai ishe ka ba ka wadata da ganin Muawiya da kuma azumin da ya ɗauka matsayin shi na khalifa fa? Fa qala, sai ce la, a'a, haka za amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu cewa li kulli ahli baladin ru'yatahum. Za mu zo mu karanta ma saurayi din. Wa shakka Yahya bin Yahya, Yahya ibn Yahya malamin farko ne wasu kenan, ya shakka inda ke cewa fi naktafi aw taktafi, shin abla dan shi wannan tabi Quraibi cewa ya naktafi ko taktafi? Kun gane? Awala taktafi bi ru'yati Muawiya, ko ya ce awala naktafi bi ru'yati Muawiya. Amma sauran malaman kuma sun kawo cewa ba ta da wannan shakka din ba. Allah sa mu dace. Shi na hadisi ƙwara dake a babun ko? To jama'a, kamar da guje wannan magana, Kenan wannan hadisin kun lura a zahirinsa menene? Likulli ahli baladin ru'yatan, cewa kowanne mutanen gari suna da nasu ganin. Domin akwai suka fito kar suka bayyana wannan magana din. Da haka wasu suna ganin nassi ne daga manzon Allah cewa mutanen kowanne gari su yi azumi kafin a samu haɗuwar da sanarwa ta zama gaba ɗaya. An fahimci abin ko? Amma irin su Imamu Shaukani su kuma suna ganin a wannan magana cewa li kulli ahli baladin ru'yatahum, cewa a wannan ijtihadi ne na Abdullahi dan Abbas. Mai son tattake fili ya ɗauki littafin Nail Awtar, a sharhi Muntakal Akhbar, Shaukani dogon zance akan wannan abun. A ganin shi shine sai dai duk wanda labari ya kai masa ya hau kan shi. Duk wanda labari ya kai masa, dan annabi ya ce su in dai labari ya tabbata an ga wata akan ka, to baka da uzuri. Ku je ku ɗauki littafin Shaukani, za ga wannan ƙarin bayani insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To malam ya ce kuma babu bayani annahu la i'tibara bi kubril hilali wa sugrihi wa anna Allah ta'ala amaddahu lirru'ya fa in gumma falyukammal 30. Wannan hadisi malam yake cewa shi kuma wannan babi bayanu annahu la i'tibara bi kubril hilali, ba a kula da girman jinjirin wata a ce ai gashi ya fito ƙahatoto, shine la i'tibara bi kubri hilali, ba a kallon girman wata wajen cewa wannan watan ɗan kwana nawa ne. Kun fahimta ayo? Wasu gurihi, sannan ba a kula da ƙanƙanta shi, a ce ai ga nan ko da kace kun wata tun shekaran jiya amma jibe shi. Ina fatan fahimta. Wa anna Allah ta'ala amaddahu lirru'ya, Allah madaukakin sarki yana ƙara shi dan a gan shi wata din. Fa in gumma, idan kuma an lulluɓe shi watan ba a gani ba, falyukammal 30, a cika adadin watan Sha'ban ko Ramadan ya kai 30. Malam ce qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Muhammad ibn Fudail an Husaini an Amr bin Murra an Abi al-Bakhtari qala kharajna lil umra falamma nazalna bi badal nakhla qala tara ayna al-hilala وقال بعض القوم هو ابن ثلاث وقال بعض القوم هو ابن ليلتين. قال فلقينا ابن عباس فقلنا إنا رأينا الهلال فقال بعض القوم هو ابن ثلاث وقال بعض القوم هو ابن ليلتين. فقال أي ليلة رأيتموه؟ قال فقلنا ليلة كذا وكذا. فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله مده للرؤيا وهو لليلة رأيتموه. مالتي حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة، أبو بكر ابن أبي شيبة بام حديثي قال حدثنا محمد بن فضيل، محمد ابن فضيل بام حديثي عن حسين دغ حسين عن عمرو بن مرة دغ عمرو بن مرة عن أبي البختري دغ أبو البختري قال يتي خرجنا للعمرة، mun fita muna nufin zuwa aikin umara. Falamma nazalna bi baɗin nakhla, lokacin da muka yi da zango a baɗin nakhla, sunan wuri ne. Qala sai ce tara ainal hilala, sai muka yi ƙoƙarin ganin jinjirin wata, shine tara'a, ƙoƙari, trying wajen ganin jinjirin wata ɗin. Faqala ba'd alqaumi, to sai aka sa aka watan kenan, amma sai wasu daga cikin mutane suke cewa huwa Ibnu thalathin, wannan watan ya kai kwana 3. Wa qala ba'd alqawmi, suka ce huwa ibn laylatayn, wannan na ribi ne. Qala ce falaqina ibn Abbas, sai muka da Abla dan Abbas, fa qulna, muka ce inna ra'ayna al-hilala, mun ga wata. Fa qala ba'd alqawmi huwa ibn thalathin, wani cikin mutane suka ce ya kai kwana 3. Wa qala ba'd alqawmi huwa ibn laylatayn, suka ce kwanan shi 2. Fa qala ce ayya lailatin ra'aytum, wani dare kuka gan shi? Qala qulna, muka ce lailata kaza wa kaza, a daren ranar kaza ga watan kaza. Fa qala sai ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha maddahu lirru'ya, lalle Allah ya ƙara muku shine dan ganin sa. Fa huwa lilailatin ra'aytumuhu, wannan na daren da kuka gan shi ne. Ko mun ci hadisin? Eh, an je ganin wata ne, ana ƙwarin ganin wata, sai kwatsam sai Allah ya sa su ga wata ɗin. Asalin amadda, almaddu shine mene? A itala, tsawo.
Ma'ana Allah ya ƙara tsawon duration ɗin, tunda aka ga daren farkon aka ga wata ko yana saurin mene bacewa, ba za a ci gaba da ganin sa ba. To wannan kuma sun gan shi gashi ya daɗe, ya ɗauke kamar minti 30 watakila ma, duk wanda daga za a nuna mai zai gani. To kaga a tunani a yanda aka saba, wannan ba daren farko ba ne kenan. Ina fatan fahimta. To sai shakka ta kama su, wannan daren mu muna tsammani yau ne daren farko, wannan ya kai kwana 2, ba wanda ya cinka a ciki. Wasu ka ce ya kai kwana 3, wasu ka ce ya kai kwana nawa? Kwana 2. Saboda mene? Eh, za tsawon asalin dai madi shine tsawon lokaci da aka sa. To tai kuma tunda ma na buɗe kuburihi wala suguri, matakila kuma har da girman shi ma ya fito da girma, kuma aka samu irin haka, ko muna ganin haka a cikin wannan rayuwar, kaga ya fito da girma, kana ganin ka wannan ya fashe ci kwana kaza. A'a, wannan ba shine ma'auni ba. Yaushe kuka gani shine ma'auni. Shine Abdullahi dan Abbas da wanda to ai annabi dama ya gaya mana cewa lalle Allah madaukakin sarki yana ƙara wata tsawon lokacin da ya fito da kuma girma saboda a samu a gan shi din. Don haka ku daina shakka azumin ko menene na wannan daren da kuka gani ne. Jama'a kuma ci wani abun ko? Da haka ba musu yanzu, mu yanzu da mu da masu rikicin ganin ƴan sarkin musulmi ya faɗa ko kuma ƴan ganin rediyo, wani lokacin ana samun wannan matsalar. Sai watan bayan kwana 2 sai fito ɗan siriri, sai aga bai daɗe ba, sai su ce mun ka gani, sai su ce wai ai lokaci bai ba muka aji azumi ko muka ɗauka, ko ba haka ba? Wani lokacin mu kuma ana gobe gobe sai fito ƙato kuma, sai a ce anya ba tun je aka ga watan nan ba kuwa, sai shakka ta fara hawa mutane ko. Wannan duk ba ma'auni ba ne. Ina fatan fahimta. Ma'auni yaushe aka gani kawai shi ne abin da ke cewa inna la amaddahu liru'ya wa huwa lil lailati allati ra'aytumuhu. Na wannan da kuka gani ba wani matsala ba ne. Kuma musamman zamanin ƙarshe annabi ya faɗa cewa watan ma Allah zai ga ƙara mai girma da abin da kuma daɗewa ɗin. Za ka kwanan baya, kwanakin nan, wata shekarun nan, za ga watan ya ta fitowa da girman shi ke fitowa. Haka ne ko ba haka ba? Ko mai daɗe ana kallon sa. Allah samu dace. Ƙarshen wannan hadisi kenan. Na'am. Wa alaikum.
Za a duba wajen kamar kimiyya haka.
To wannan akwai saɓani, mace ganin wata ɗin ya iya sa na'ura a gano shi. Kun fahimta? Wasu na ganin malaman suna sa shi, za ka Saudi har suna da wannan na'urar suke sawa. Amma gaskiya wasu na inkari, ina daga cikin inkar wannan idan da aka ce a gani auna da shi a kalla kawai. Domin sun ce ai ta na'urar ita ma idan nake hanguwa. To amma babu da a tabbaci a na'urar, tunda ba muke na'urar na ba fa. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu akwai compass na nuna alƙibla na waya. Kun fahimta? Kuma na aiki da shi ne tafiye-tafiye. Amma dan je umara sai dai ga ni ga Ka'aba din sai na sa, sai ban da rashin da ba da wanda ba wallahi. Ina fatan fahimta. Ka san idan ka buɗe shi compass ɗin ga cewa zai na ka gabas, yamma, kudu ko? To in ka iya zaga sun sa kuma a daidai waje daga gida ga an sa hoton Ka'aba. Ai nan ne alƙibla ɗin. West, north, South, east, ko ba haka ba? To shi na ganin to shi ne na asalin. Da na auna sai ga inda Ka'aba suka sa ta ita ta yi haka, ba ta kalli Ka'aba ba. Shi kuma wanda west east ne muke kallo ko? To east ɗin kuma shine yake kallon Ka'aba ɗin gashi nan. Na sake canza waje dai. Ina fatan fahimta. Jinji sai yana ban wrong direction. Eh? Dan matso mana kana gefe. A'a, to ya canza mana. Me yasa ya canza? Saboda agogon ya koma yana tafiya na ƙasar ne. Shi ne mana. Ya canza. Tunda agogon ya koma na ƙasa yake reading. To kaga riga ya canza. Da haka wani abu ni ba na gansa a matsayin madogara. Allah ya sauƙaƙe mana ne da idanunmu ɗin da cikin sauƙin da kowa zai iya gani. Mutum wani yara muke kallon wata. Kun za a iya gani abin da ya faru ko shine kasalan mutane ba sa son fita ganin wata. Mun sha faɗa zamanin sahabbai ana fita ganin wata ne. Za ga duk lokacin ganin wata ga mutane sun je sun cirko cirko. Haka muka tashi a wannan ƙasa ta muna yi. Duk wanda ya kai shekaru na ya san ana yin haka.
Almuru na yi za ga an je an tsaya cirko cirko a gani, har mu yara an ga ɗauko ana ce gashin, sai ka gan shi ma ba wani abin nan ba ne. Ina fata kun fahimta. Da haka ƴan uwa musulmi, mu rahe wannan suna ɗin. Ran da aka ce 20 da wata ta kama, mu je mu ga wata, mu je mu duba wata. Idan Allah sa mun gan shi, mai marmaza mu sanar. Labbobin da aka ba da ɗin nan, mai maza mu kira, mu je wajen sarkin garinmu ko lokacin dagacin garinmu, mu gaya masa, to fa mu mun ga wata gashi lokaci kaza kaza. Duk rantsar da kai zaka ce shi, in dai ka tabbatar ka gani, ka rantse din. Inda sai sarakuna sai sun rantsar da mutane kaza da kaza. Ko da an ce lokaci ya wuce, ka je dai ka faɗa, ka sauke nan da ke kanka. Dan baka faɗa ba, zaka ci amanar musulmi gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Ko lokaci ya ƙure, sai ka je ina? Ka je wajen sarkin garin ku, hakimin, ka ce na gani, ku ƙarfe 9 dare ne ka samu dama. Domin taɓa haka da wasu suna wasu ƙauyuka, na ce to ku taso ku tau, in ba ka ku je ku samu hakimin garin ko daga ce ku gaya masa gashi, ku tafi da liman. Ina fatan fahimta. To kafin a zo a yi wani abu, lokaci ya tafi. Shi ko mai alfarma ya ce ƙarfe 9. Ina fatan fahimta. Amma muna fatan bana mai alfarma ba zai iyakace lokacin ganin wata ba. Muna fatan haka. Mai yawa malamai sun gaya masa wannan abin cewa iyakance wannan ba daidai ba ne, bai dace da shari'a ba. Kuma Allah sa mai alfarma yayi watsi da ganin astronomers ɗin nan, ya zama ganin mutane al'umma shi zai amfani da su. Allah dai ya sa mu dace. To wannan hadisi malik ke cewa qala haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Gundar an Shu'ba wa hawwala sanad wa qala haddathana al-Musanna wa ibn Bashar qala haddathana Muhammad bin Ja'far qala akhbarana Shu'ba an Amr bin Murra qala sami'tu Aba al-Bakhtari qala ahlalna Ramadan wa nahnu bi dhati irqin فأرسلنا رجلا إلى ابن عباس يسأله، فقال ابن عباس: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن الله قد أمده لرؤيته، فإن أغمي عليكم فأكملوا العدة. Wancan hadisi ne aka samu dai ta wata hanyoyi daban, wasu hanyoyi daban daga dai Abul Bakhtari din. Kale ce a halalna Ramadana, mun shiga wata Ramadan, wa nahnu bi dhati irqin, muna dhati irqin, shine dai a nakhla da ya faɗa can wajen. Farsalna rajulan ila bin Abbas, sai muka aika wani mutum cikin mu zuwa ga sahabi Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, yas'aluhu, yana tambayarsa game da girman watan da muka gani har muka shiga cikin saɓani. Fa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ke cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi ku gani ba, aka lulluɓe muku shi saboda mene? Ko dai saboda gani gari ba safi ba ne, gari akwai jido. An fahimci wani abun ko? An san jido ko akwai hadari, gari dai bai zama wasai ba ne za a yi gani haka, ko sanyi. Yanzu kamar da ake dosa kankara a Turai irin suna yana ganin wani wata, ai ta kankara ma te kwana sai ka ɗauka watan ne, ko ba haka ba? Yawwa, to kaga su Turai yanzu da irin wani abun shine abin da ke sa a rufe ganin wata ɗin suna da yawa. Akwai jido, akwai hadari, akwai mene. Amma in dai gari wasai kuka nema ba ku gani ba, ko kuma gari da wannan jida da suka abubuwa da za su hana ganin wata a gabas, duk dai ma'ana ɗaya ne. Allah sa kun fahimta. Gari karai karai, in Allah ga sai ku je ku ta gani guru guru, ku ta gani, amma Allah bai nuna muku shi ba. Har yanzu an me kenan? Gumma alaikum. Ko kuma kun je gani sai hadari ya taso, ba ku iya ganin shi ba, gumma alaikum. Ko kuma buji lokacin sanyi, ƙura ta yawa, shi ma gumma alaikum. Abin da ke kai shine a cika 30. Ina fata an fahimci wannan abun. A nan ne wasu malamai suke samu suka ce to ai in gari ya yi wasai ne aka je ba a gani ba, shi ne sai a cika 30. Shi yasa wasu ke ganin cewa idan an je ganin wata ɗin amma jido, buji, hadari ya hana a gani, sai wasu magabata suna tashi da azumi. Kun fahimta? Da sunan wa ai in gobe wasu inda garin da yake ba jido ba hazo ba kaza sun ce an gani, to su already sun tashi da azumin su. Wannan malamai sun ce gaskiya kuskure mun gabatar da wannan magana. Annabi kawai ya ce in an je ba a gani ba, jido ya hana ko kuma gari safi ne dai, annabi ya ce ku cika ƙididdiga ya kai 30. Ina fatan fahimta. To in case kun cika ƙididdiga kun ɗauka 30, duk ba ku tashi da azumi ba. Ina fatan fahimta wannan abun. Kawai shi kenan, sai kuma daga baya wani wasu ƴan ƙauyen garin ku suka ce ai babu shakka sun ga wata. Ya za ku kenan? Gashi ko ya ci breakfast ɗin shi kuma. Ina fatan fahimta. Sai ku ɗora azumin ku ƙarasa shi kenan kawai.
Azumin ku yayi. Wasu ka ce a'a, bai za ku ce za ka kamar a Maliki aka ce za ku ƙara, za ku kawo baki, amma za ku rama ɗaya. Wasu ma suka ce babu dalilin ramuwa, inda dama in ba inda za ku rama, ai bari ku ci abincin ku a ranar gaba ɗaya. Shi wannan kan bakin na menene kenan? Ina fata ban da haka in an samu irin wannan, to za ku ɗora azumin ku ne, azumin ku ya insha Allah. Allah sa mu dace. Malam ce babu bayani ma'ana qaulihi ash-shahra idin la yanqusani. Wannan babu to wancan bai hadisi makaranta me aka samu dan cewa a can ya ce mun haɗa Abdullah Abbas mun tambaye shi, a wannan kuma ya ce mun aika. Sai malam suka ce abin da ake nufi sun aika a tambayi Ibn Abbas, to sai tafiyar ta taso kuma suka haɗa Ibn Abbas, sun samu wannan amsa da ai dan aike, kuma sun gan shi da kan sun tambaye shi. Ana samun irin haka, ka ce malam je ka gidan malam Asgar da Allah ka tambaye min shi kaza kaza. Kana fitowa ka je ka da shi, da Allah gafarta malam, na aiko yaro kaza tambaya kaza kaza. Kaga yanzu kana da hanya guda biyu kenan da samun bayanai, dan aike da kuma kai da kanka, ko ba haka ba? To Allah samu dace. Malam ce babu bayani ma'ana qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, babu bayani ma'ana faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shahara idin la yanqusani, cewa watannin sallah ba sa tawaya. Watannin sallah guda biyu shine shahara, asalin shaharani ne ko shaharani, tunda mubtada ne ya kamata marfu'i ne kuwa. Wal musanna yurfa bi madha? Eh, al musanna yurfa'u bil alif ko wa yajaru wa yunsa yajaru bi madha? Bil ya'i, ko ba haka ba? Amma tulhaqun nuni fi akhirih li jabar wahani ko to zaka ce shaharani, amma aka zo don idafa fa sai a jefar da mene ita nun, wata tasqutu nunani fil idafa, da ismu fa da musanna da abin da ake da shi jam'u muzakkari salimin, dukkan suna ƙara nunu a ƙarshen su. In aka zo wajen idafa sai a cire ita nunu din, da haka sai a ce bar ka ce shaharani idin, to daga jingin da shaharani zuwa ga Eid sai ka ce shahara idin, ba ka ce shaharani idin ba. Kaga ita ma akwai gwaranci. Dole muna wannan gwaranci a kan raka'atul fajri, muna kai cewa raka'atan fajri, amma wannan an riga an saba, ko ba haka ba? Ko ba kai cewa raka'atan fajr ake cewa ba? Haka ne daidai kuma ya kamata a ce in ka ce raka'atul fajr to me ne saba tukuna? Ina fatan fahimta. Yawa, sai aka ce raka'atul fajr kawai. Ina fatan fahimta. Idan ya fada halin nasba ne ko jarra kuma ga idafa ta ce raka'atayil fajr. Ina fatan fahimta. Da haka nan shahara idin, watannin idi guda biyu, layan qusani, ba sa nuqsanuwa, ba sa raguwa, ba sa zama a zahirin karatun, ba sa zama 29 29. To wanne ne shahara idi din? Shine watan Ramadan da watan mene? Eh, a wani wata ake sallah babba? Zulhijja, ko ba haka ba? Yau to da watan Zulhijja da watan wake da suna watan Ramadan, da watan Shawwal kenan kuke nufi? A'a, ba shi suka ce ba. Abun Shawwal, a Shawwal ake sallah. To amma shi hadisin ba haka yake nufi ba, kuma yana nufin watan Ramadan din ne. An ce da shi watan Ramadan da ba a Ramadan ake idi ba, saboda kusancin shi da daga shine ma musabbaban idi din, kuma da kusancin shi da watan da ake idi din. Shine ke da haka Ramadan da Zulhijja ba sa samun tawaya. Bari mu karanta mu je to me ma'anar tawaya da ake ba sa samu. Kun fahimta? Wasu sun ce tawaya da ba sa samu ma'anar shi shine dole idan ɗaya zama mai 30, ɗaya zama mai kenan mai 29. Shine in ɗaya zama 30, ya zama ɗaya zama ne mai 29. Kun fahimci wannan abun ko? Wasu ma suka ce a'a, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi da cewa ba su tawaya shine ladan su, ko da kwanakin ba su kai 30 30 ba, to ladan kwanaki 30 za a baka. Ma'ana ka ibada kwana 20 da nawa? Ka ibada kwana 29. To amma idan Allah ta tashi baka lada a cikin falalarsa, sai baka ladan mene? Kwana 30 30. Jama'a kun bace wani abun ko? Wasu ma suka ce abin da ake nufi shahara idin layan qusani, Ma'ana hukunce-hukuncensu ba sa tawaya a ciki. Gashi nan dai malamai da su zo, gashi kuma lokaci ya ƙure mana, mala ya sa mana 00 guda biyu. Ina mana jirgin. To za mu ja birkin Allah kan gobe sai mu tashi akan shi wannan babi din Allah da. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Ina ganin dai yadda ake ɗauka gatin kamar akwai buƙata, kun san kusan lokaci ba lokaci sai mun yi muhadara akan Ramadan. Ina ganin ko akwai buƙata a sake yi, amma dai ni dai na yi muhadara akan Ramadan, ban san so nawa a wajen nan ba. A ƙara wazi akan azumin Ramadan ɗin kenan? A cigaba da karatu tukuna? Ba ji ka ce, me ka ce Malam Ahmad? A cigaba da karatu. In Ramadan ɗin ya gab a cikin babun ake. Ba ina ganin da wahala a gama shi, ko za a iya gama shi kake gani? Za a iya gama ko? To, bari mu ga zuwa ƙarshen dai sati na ƙarshe mai yawa in zai sai a kira wa'azi, a ƙara tunatarwa. Dama fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina ne. A tunatar da mutane a game da shi azumi ɗin. Kuma dama daga cikin alƙawarin da Malam Albani wa al'umma shine duk lokacin ibadu irin wannan za a ringa kiran mutane ana tunatar da su, ana ƙara wayar da kan mutane. Babu shakka za a ci gaba da wannan. Hakan aikin hajji ya zo a kira mutane kan aikin hajji in lokaci kaza kiro a ringa tunatar da mutane, sai ga kai ya waye, mutane suna addini ala basiratin. Sai da mutum ko da ba zai iya jan baki ya fassara ba, ba zai iya sai shahadi ya ce hadisi kaza na waje kaza ba, akhrajahu wane, wane ya ce da ifi na ya ce sahihi, sai ga mutum kanshi a waye, ya san kaza da kyau, ya san kaza babu kyau, zai ce a wajen wazi an ce kaza da kyau. Wannan ma ishe shiga aljanna insha Allah ta'ala. To Allah sa mu dace. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.